Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel namu na sirrin aljanu da magani. Yau muna magana ne akan magani, kuma za mu kawo muku bayani akan sanyi da abin da yake haifarwa na cututtuka a jikin ɗan adam. Amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel ɗin, muna buƙata a yi subscribing domin ci gaba da samun bayanai akan sirrin magunguna. Sanyi na daga cikin abin da ke cutar da ɗan adam ta hanyoyi daban-daban, kuma wannan sanyi ya haɗa dukkan wani irin sanyi da ake ɗauka ta hanyar shan ruwan sanyi, wanka da ruwan sanyi, zama cikin sanyi, zama cikin AC a gida ko a ofis ko a shago da ma cikin mota. Duka waɗannan nau'ukan hanyoyin ɗaukan sanyi ne, kuma dukkan sanyin da ake ɗauka irin wannan hanya suna cutarwa. Sanyi na haddasa ciwon da wani lokacin ma sai a yi tunanin ko sihiri ne aka yi wa mutum. Misali, na taɓa haɗuwa da mara lafiya da daga zuwansa shagonsa ya zauna kan kujerar aikinsa, sai ƙafarsa ya maƙale, ma'ana ya kasa motsi, ga tsananin ciwo. Ana cikin wannan hali sai hannayensa suka daina motsi su ma tare da ɗan karen ciwo. Nan da nan aka ɗauke shi sai asibiti, inda aka yi ta ƙara masa ruwa ba tare da an gaya mashi me ke damunsa ba. Nan da nan aka kira gida, wato can arewa kenan, tunda mu muna zaune ne a nan kudancin ƙasar nan. Sai aka ce masa ai an duba an ga abokan aiki ne suka sa masa hannu. Don haka ya yi maza-maza ya turo da kuɗi za a sai kaza da sauran kayan aiki. Cikin zafin ciwo har ya fara tunanin aikawa da wannan kuɗin. Sai wani abokinsa wanda ya sani ya ce masa ai ko da an je wurina tukunna, don in ma sihiri ne sai a yi masa ruƙuyya ta hanyar da ya dace da shari'a. Sai aka dace ya yarda da wannan shawara. Da aka yanke wannan shawara zuwa wurina, zafin ciwo ya sa da kansa ya cire allurar ruwan da ake ƙara masa, aka ɗauko shi sai wurina, inda na fara da yi masa ruƙuyya don tabbatar da akwai sihirin ko babu. Bayan yin ruƙuyya na wani ɗan lokaci, sai ya bayyana cewa babu wata alamar sihiri tare da shi, sai na haɗa masa maganin sanyi na sha da na shafawa. A ranar farko da ya fara shan maganin kuma aka shafa masa na shafawa, ciwon sai ya ƙaru har ma bai iya barci ba a wannan daren. Amma bayan kwana 2 sai ga shi a ƙofar shagona ya tako da kansa, kuma ya zo ne don ƙara sayan magani da na bashi, don ya ji daɗin maganin sosai, kuma sannan Allah ya ba shi lafiya ta sanadiyyar wannan magani. Abin lura a nan shi ne yadda sanyi ya yi masa illa kuma ya tasar masa lokaci ɗaya, har ma ana ganin cewa jifa ne aka yi masa ko sihiri. Sanyi yana haifar da ƙanƙancewar gaba, ma'ana al'aurar namiji, kuma ya rage masa sha'awarsa ya kuma rage masa ƙarfin al'aurarsa. Shi ya sa yana daga cikin sirrin ƙara girman azzakari da ƙara lafiyarsa yawaita yin tsarki da ruwan ɗumi ko ruwan zafi. Wannan ma ya haɗa da mata su ma. Sanyi na haifar da ƙaiƙayin gaba ga maza da mata da ƙaiƙayin matse-matse. Yana haifar da ƙurajen baki da maƙoshi da ƙurajen kan harshe, wanda Bature ke ce ma sore throat, wanda ake kira kuma agalawa da Hausa. Har ma wani lokacin za a ɗauka beli-beli ce ta sake dawowa, amma da za a duba can cikin maƙoshin sai a ƙuraje da rututu a cikinsa. Ni kaina mai magana na sha fama da wannan lalura na ƙurajen baki, har ta kai ga ba na iya shan ruwan sanyi ko wanka da ruwan sanyi. Da na sha ruwan sanyi cikin ko na yi wanka da ruwan sanyi, cikin ‘yan lokuta kaɗan sai waɗannan ƙuraje su mamaye mini harshena ko kuma maƙogwarona, ga zafi na fitan arziki. Na sha magunguna irin na rage zafi wanda Bature ke wanda ake bani a kemis, su vitamin C, su ibuprofen da sauransu dai, amma ba abin da ya canza. Kuma duk sanda na je asibiti domin neman maganin wannan lalura, nakan tambayi likitan ko me yake haifar da shi. Amma har na gama wahalata na zuwa asibiti da karɓar maganin asibiti, ban taɓa samun likitan da ya ce min ga asalin abin da ke kawo shi ba. Na taɓa haɗuwa da mai maganin gargajiyan da shi ma ya nemi magani a wurinsa, na kuma tambaye shi ko me ke haifar da wannan ciwo na ƙurajen maƙogwaro ko ƙurajen harshe ko agalawa inji Malam Bahaushe, amma shi ma sai ya ce da ni ai zafi ne ke kawo shi. Wanda hakan tun a nan ban yarda da shi ba, domin ni na san cewa in na sha ruwan zafi, na sha ruwan sanyi ne ko na yi wanka da ruwan sanyi nake samun wannan lalura, don haka na san ba zafi ba ne. Sanyi ne ke haifar da dukkan wani ciwon gaɓɓai, Ciwon gaɓɓan jikin mutum, ciwon ‘'yan yatsun ƙafa ko hannu, gwiwar hannu ko gwiwar ƙafa, matuƙar dai ba bugewa mutum ya yi ba, to sanyi ne insha Allahu ke haddasa shi. Amma banda ciwon baya, shi yana da wasu dalilan da ke kawo shi. Galibi yana da alaƙa da irin ƙuruciyar da mutum ya yi da irin aikace-aikacen da mutum ya yi lokacin da yake jin ƙarfin ƙuruciyarsa, wanda hakan na tambayarsa idan shekarunsa sun ja. Sanyi na haifar da ƙanƙancewar gaɓa kamar hannu ko ƙafa ya yi kamar ya shanye. Yana haifar da ciwon ƙirji da ma toshewar hanyoyin iska, wucewar iska, ya haddasa ƙarancin numfashi. Yana da alaƙa da ciwon asma da pneumonia. Sanyi na da alaƙa da ƙaiƙayin maƙoshi da kunne, har ma da ƙaiƙayin idanu. Sai dai shi ƙaiƙayin ido, saboda akwai wasu dalilan da ke kawo shi, ba za a ƙalawa sanyi ɗungurungum ba. Sannan daga ƙarshe, sanyi na haifar da kumburin jiki, dukkan jiki ko kuma wani sashi na jiki kamar ƙafa ko hannu ko ‘'yan yatsu ko makamancin wannan. To jama'a, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, kuma muna fata kun ji daɗinsa, kuma muna fatan za ku amfana da shi. A tuntuɓe mu a lambar wayar da ake gani a kan screen don neman ƙarin bayani ko taimako akan abin da ya shafi cututtuka da kuma magungunansu. Sai wani lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullah.